بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب بيان حكم الغسل من فرائل وسنن وفليلة. Babin da za a yi bayanin hukuncin wanka, wankan nan da farillansa da sunnoninsa da mustahabbai, wato abubuwan da aka so a yi a wanka. Fasulun nubiyinu fihi farlal ghusli wa sunnatan mashhuratan fi naqali. Wannan fasali mun bayyana fihi farlal ghusli, muna bayyana farillan wanka a cikinsa, wa sunnatan da sunnonin wanka, mashhuratin wanda yake ya shahara fi naqali a cikin cirowa, wato inda aka karbo wajen malamai. Fal farlu minhu inda ibtida'i niyyatuhu thumma tuhurul ma'i. Farilla minhu daga wanka na wajibi, inda ibtida'i yayin farawa, niyyatuhu sai mutum ya niyya. Akwai wanka na janaba ga maza, akwai wanka na haila, akwai wanka na jinin biki. To duk waɗannan wankan wajibai dole sai an yi niyyarsa. Sun masannan bahurul mai, ruwa da tsarkin ruwa, wato ruwa mai tsarki. Wal fawru waddalku bi ma'in yashabu fi qawli malikin wa zaka mashabu. Hakanan wal fawru gaugawa, ma'anan gaugawa a nan shine kada mutum yana cikin wanka ya samu wani jinkiri wanda har wani gaba zai bushe. Wadalku da ciccuɗa jiki, kar a ce ruwa kawai za a zuba ya bi jikin, sai an cuda, ma'ana gogewa. Bima'in da ruwa ya sabu da ake yake a butansa, wato lokacin da ake zubawan lokacin gogewa. Fi kauli malikin, a faɗin maliku, wa za ka wancanan ka ma'ana fauru da tadlikun nan mazabuhu mazhaban malikiya ne. Musta'iban kaza jami'al jasadi bil ma'i wad darki wa imralil yadi. Musta'iban yana mai gamawan jami'al jasadi dukkan jiki. Kaza haka nan wankan wajibi sai ko ina da ina a jiki ya samu ruwa, shi ne sai ya gama dukkan jikinsa da ruwa, kowane saƙo ya goge da ruwa. Bilma'i da ruwa, wadarki da shuɗawa, wa imrali yadi da shuɗar da hannu, wato hannu ya bi wurin ya goge. Wa man takun qad qasurat yadahu yadluku bil mindili aw siwahu. Wa man wanda ya dawo hannayensa takun ta kasance kasurar ta takaitu, ma'ana hannunsa ba dogo ba ne, ba kowane mutum ne zai wanke bayansa hannu ya sadu da ko'ina ba, akwai inda hannu ba zai iya kaiwa ba, kuma an ce cuɗanya. To abin da zai yi yadda bil mindili ya ci cuɗa da adiko, ma'ana kamar tawul ausiwa ko waninsa. Abin da ake so dai wurin ya samu gogewan ruwa, ko da hannu bai kai ba, a sa ko da irin soson nan ne mara sabulu, ya zamo ya goge ainihin inda hannu bai iya kaiwa. Waddal kula ya sihu bi tawkili illa lizi afati aw alili. Waddal ku cuccuɗa wannan da aka ce a yi, la ya sihu bai inganta bi tawkili da wakilta, ma'ana ka sa wani ya cuccuɗa ka ba shi inganta, kai za ka cuccuɗa kanka da kanka. To illa lizi afatin sai ga abocin aibi, ko hannun ba lafiya, aw alilin ko illoli cuta. To wannan in hannun ba lafiya ko wani aibi na tare da shi bai iya daga gabobinsa, to wannan sai sa wani ya wakilta shi ya goge masa jiki. Wal qasdu fi taharati li'aba istahta kulli sha'ratin janaba. Wal qasdu abin nufi ne fi taharati a cikin tsarki, al'aba gama jiki, ma'ana ko ina da ina ya zama ya samu ruwa tun daga kwakwalwan kai har tafin kafa, to dole ne ya samu ruwa, shi ake ce man tsahara. Istata kulli sha'aratin janaba, domin janaba ya tabbata ƙarƙashin kowane gashi, shi yasa aka ce kan cuccuɗa gashin kanka.
Ka ƙosar da shi da ruwa, a tabbatar da cewa ƙasan gashin nan ruwa ya zuba a kai. Sannan ka wanke gabanka, shi ma gashin, kowane gashi ko hannun da yake ko hammata, shi ne ce ta kulle sha'aratin, domin ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, janaba sai ka wanke sannan ya fita. Fa taksilil farja wa ma hazahu bi niyyatil farli wala tansahu. In ka zo wankan wajibi, ka wanke farji al'auranka, shi za ka fara wankewa. Wa ma hazahu, da abin da yake daura da shi, wato gefe da gefen, ka yanke ainihin al'auran, ka wanke kuma duk gefe da gefensa. Biniyatil farli, da niyan farilla, wala tansahu, kar ka manta da shi. Ba'da wali ma bihi min al'aza aw ma'ahu yasihu fihi za wa za. Ba da zawali, bayan ka gusar da ma bihi akan abin da yake al'aura, min al'aza, na kazanta, akwai raguwan kamar mani da ya fita, to a wanke shi. Idan an wanke shi kuma a tabbatar da ruwa ya shiga ƙarƙashin kowane gashi na al'aura. Aw ma'ahu, ko tare da shi, ya sihu za wannan yake inganta fiye a cikin sauza da wannan. Muqaddim al-wudu'a in aradtahu wal ghusl yakfi anhu in taraktahu. Shi wankan wajibi ana iya yin sa gaba ɗaya da alola, ana iya in an gama alola a yi shi. Sai malam ya ce wa qaddimil wudu'a, idan ka so ka gabatar da alola, in arattahu, in ka nufe shi. Wankan janaba ya kama ka, maimakon ka fara wankan sai ka yi alola. Dan kai alolan sai ka shiga wanke jikin naka gaba ɗaya, ruwa ya same shi. Amma wal ghuslu yakfi anhu in taraktahu, shi wanka kawai ya isar anhu ga barin yin alolan, in taraktahu, in ka bar shi. Ma'ana in janaba ya kama ka, kai wankan janaba gaba ɗaya, to hadasul akbar kenan. Shi ko alola hadasul asgar kenan. Ƙaramin hadasi ne da babban hadasi. Tusa, fitsari, bawali hadasul asgar ne, wato babban kari. Shi ko janaba hadasul akbar ne. Sai suka taru maka, baka da alola, ga janaba ya kama ka, sai ce to wankan nan ya kafi, ya isa anhu gabarin shi yin alolan nan, in taraktahu, in ka bar shi. Amma ga abin da za ka yi sannan ya inganta. Hizar fil iktisali min mas zakar wa yajibu al-ghulu minhu in sadar. Idan kana nufi da wannan wanka, idan ka yi za ka ci gaba da ibada, ba sai ka yi alola ba. To dama ya gaya maka ka fara wanke al'auranka. Idan ka ware al'auranka ko ta ina, sannan ka shiga wanka. To a lokacin da kake wankan nan, ka kiyayi shafan zakari a cikin wankan. Bayan ka wanke da farko, kana wanke jikinka, to kar ka yadda hannunka ya shafi al'auranka a wannan hali. To idan ko ya shafi al'auran, to wannan maganan alola fa sai an yi. Shine ya ce fa yajibu lulu'u, alola ya wajaba minhu, da gare shi, in sadar, in haka ya hauhawa. Wa tabi'an makhabi'an birrafqi tatal janahaini wa tatal khalqi. Sannan yana gaya maka a cikin wankan ka bibi makhabi'an, wuraren ɓuya, birrabigi, da rausasawa, tatal janahaini, wato ma'ana abin da yake lungu sako-sako a cikin jikinka. Kaga hammata, wani in bai sa abu sai gama wankan ma bai shafe shi ba, ko tsakanin duwawu guda biyu, kaga wuri ne mai ɓuya, ko kuwa tsakanin matankwaran wannan gwiwa, ko tsakanin yatsotsa. Shi ne sai ka bibi duka abin da yake ya ɓoye na birafki da sassaka, tatal jana haini, ƙarƙashin hammata biyu, wata hatal halki, da ƙarƙashin makogwaro. Wa surratan umqan wa gumqan wa dubur istarghi bi gaslihi wala tasir. Cibi umqan zurfin sa, wa gumqan da faɗi, shi ma ka kiyaye. Wani yana da kiba, yana da teɓa, wani kuma a'a, cibin shi ya shige ciki, to akwai kwarmi a wajen. To shi ma cibin faɗin, zurfin da faɗin ka kiyaye, ma'ana ruwa ya kai wurin. Wa dubur dubura isarihi, ka sake shi.
Lokacin da zaka wanke wajen bayan gidanka, to ka saki wato ainihin duburan kaman za ka yi bayan gida, saboda akwai tattare-tattare a wurin, shi ma ruwa ya shige shi. Fi gaslihi, a cikin wanke shi, wala tuzur, kar ka ɓoye. Li'anna makharajaka fil janaba min jumlatil makhabi ila ghayaba. Domin mafitan ka biyu, wurin fita guda biyu shine dubura da zakari. To waɗannan mafitan nan naka biyu duk suna cikin janaba ne, sai ka bi su da ruwa. Min jumlati, yana daga jimlan al-makhabi, wurin buya, al-gayaba, masu fakuwa. Wata ta rukbatai kaza ka makhba'u wa mithlu ghurrubu kaza ka yatba'u. Har yau da yana gaya maka wuraren da suke buya din wanda ya kamata a bi. Karkashin gwiwoyinka za ka wanke hannunka, makhaba'un, shi ma wurin buya ne, ma'ana ƙarƙashin gwiwan ma ka bi shi da ruwa. Wa misluhu, misalin sa arrafu, cinya, kaza ka haka nan ya tuba yana bi. Wa tabi naqib wal uquba wa asfala ar-rijlayn qul wujuba. Ka bibi alaqiba, dudduge, kar ka ba yadda wani lokaci mutum garin gaugawa sai zama bai shafi dudduge ba, hatta duddugen nan ka bibiye shi. Wal urquba, da agarori, wato kamar jijiyan nan da yake bayan dudduge haka, shi ma wani lokaci sai akan ballama a wurin, to ka bibiye wannan. Wa asfalar rijlaini, da kasan kafafuwa biyu, mulka ce waɗannan wajibi ne. Wal fayda, cinya, ihfaz, ka kiyaye ra'asahu, kan cinyan, wa uqada, da kulle kullensa. Ma'ana uqada, wani jikinsa yana da kauri har ya ɗan yi guru guru haka, to duk ya bibiye shi sa ruwa. Wa baina aliyataika, da tsakanin duwawunka biyu, wa hiya al-maq'ada, ita ce wurin zama. Wa tabi shuquqa, ka bi tsage tsage, kamar akwai mai faso haka, wannan kafansa da faso, ko akwai dai wani kwalmi kwalmi a ciki, ya bibiye shi. Wala akana, da guru gurun ciki, wato teɓa kenan. Mutum yana da teɓa, ya zauna daga cikin shi kamar an naɗe tabarma. To saboda haka shi ma wannan wurin ya bibiye wannan teɓan ya sa ruwa. Wata bi an ka bibi ma gara, abin da ya kogo, haisu kana, duk inda yake. Wani yana da kwarmin ido kamar ya yi kogo, wani kuma ya yi tabo, har wani ya yi kwari, to shi ma dole ya bi shi. Wa in yakun fi fi'lihi mashaqqa fa ummuhu bil ma'i wadruk fawqa. Wa in yakun mashaqqatun, idan wahala ya kasance, fi fi'lihi, a cikin aikata shi, fa ummuhu, ka gama shi, bil ma'i, da ruwa, shi kwarmin kenan, wadda cuda fawqahu, birbishinsa. Illa simakhal uzun, sai dai ramin kunni, masahan yuf'alu, shafa ake yi, ba wai za ka ɗura ma kunninka ruwa ba, shafa za ka yi. Wa ma ala anhu, abin da ya hawa, abin da yake sarari na kunni banda kwarmin, yi kusalu, za a wanke shi jami'an duka. Wa khallil lihiyata wal asabi'a wa aqad al anamil tabi'a, ka tsatsefe yatsu, yatsu tsakanin yatsa da yatsa da yatsa ɗin nan, shi ma ka tsatsefe ruwa ya shiga. Na wal asabi'a, da yatsu. Wa qad al anamini kul igisil, kulle kullen yatsu, wato gabobin yatsa din, igisil, ka wanke tabi an kana mai bi. Wal kafu bil kafi kaza ka yufsalu, tafi da tafi haka nan, tafin dama ya wanke na hagu, na hagu ya wanke na dama. Fi halati tahlili, a cikin halin tsitsifewa, a mun fasli ko arabe. Wa sawal asfari in daraktahu fa ma alayka harajun aw ziltahu. To daudan kumba, kana da kumba baka cire ba, akwai daudan nan a ciki, an ce kuma ruwa ya shiga ko ina, ya za ka yi da wannan daudan? Ce daudan kumba in ka bashi, fa ma alaika harajin, ba laifi, ma'ana babu komi, aw ziltahu, ko ka gusar da shi. Wa jima'ar sahabi wasu kafi wa gasal fa inna gasal za ka yafi. Mana ce to inda za ka bi ka kuɓuta, sai ka ɗebi ruwa a tafin dama, sai ka tara yatsun gaba ɗaya a biyu kafi, ka girgiza haka a tsakiyar tafi.
Na gun ma ka sa tsakiyar tafi. Na kuma alaika harajin gasil, ka wanke, fa inna gasla zaka, hakika wanke wancanan kai kafi yana isa. Wa harrikil hatima, in akwai zobe, ba a ce zoben ka fidda shi a hannunka ba, ka motsar da zobe fikir salika a cikin wankanka. Na in ka sa ruwa a ciki, in baka motsa shi ba, ruwa ba zai shiga ƙasarsa. To motsar da zoben fikir salika a cikin wankanka. Wal khursa, haka nan mata da suke sa mundaye, ba an ce tura ta cire munduwa a hannunta ba. Wasu wara ko abin kunni, shi ma ta motsa shi don ramin abin kunnin nan ma ya samu ruwa, misa zalika, misalin wancan nan. Wa fadra aka Allah, ka kiyaye, Allah ya kiyaye ka zil mahabi, wuraren buya, da annahu, domin ita bai dure a cikin tsarki kaɗawa bai kama abin cikawa ne.